Harkokin noma ta Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ta bayyana ƙudurinta na bunƙasa noman bi rana a faɗin tarayyar Najeriya. Shugaban cibiyar, Farfesa Ado A. Yusuf, ya bayyana hakan a taron masu ruwa da tsaki na shekara-shekara da cibiyar ta saba shiryawa domin gayyato masu ruwa da tsaki akan harkokin noma a ciki da wajen Najeriya domin yin nazari da bibiyar binciken da aka yi tare da duba nasarori da kuma ƙalubale da kuma yin nazarin abubuwan da ya kamata a sanya a gaba. Taron na bana an yi masa taken bunƙasa ingantattun sabbin salon binciken harkokin noma da fasahar zamani domin samar da ci gaban tattalin arzikin Najeriya, da kuma aka gabatar da makala ta musamman mai taken ƙalubale, nasarori da dabarun sarrafa noman bi rana domin samar da ci gaban Najeriya. Da yake jawabi akan irin gudunmawar da cibiyar za ta bayar wajen bunƙasa noman bi rana a Najeriya, shugaban cibiyar, Farfesa Ado A. Yusuf, ya ce ya zama wajibi cibiyar ta tashi a tsaye wajen shigo da ƙungiyoyi masu zaman kansu da kuma gwamnati domin bunƙasa bincikenta tare da samar da ita a faɗin Najeriya. Duba da mahimmancin da noman nata yake da shi a Najeriya da kuma har yanzu wasu daga cikin manoma ba su fahimce ta ba.
Faɗin da za ka saurara, an shigo da birana ƙasar nan shekara 1975, kusan lokaci ɗaya da aka shigo da masara. To amma yau kaga masara ai babu inda bata shiga ba, babu wanda bai san masara ba. Amma biranan nan ba da yawa ba ne mutane masu kasan. In wani ka ce mai birana, sai ya tambaye ka me kake nufi da birana. To kaga sai muka gano cewa abu ne wanda yake ba a mai da hankali akan shi ba. Kuma yau an wayi gari biranan nan yana da mahimmancin gaske, daga ainihin 'ya'yan shi zuwa ganyen shi, babu abin da yake bai da amfani. Na biyu kuma, ƙasar da tafi kowace noman shi a duniya ita ce ƙasar Rasha, wacce take bin ta ita ce ta Ukraine. To kaga da Rashan da Ukraine duk suna yaƙi tsakaninsu. To wannan ya haifar da gibi babba a kasuwancin wannan birana. To gashi kuma mu alhali a nan Najeriya muna da ƙasa na noma wanda biranan tana yi sosai a wurin. To mu kuma nan IAR muna da irarruka kamar guda huɗu waɗanda muka ƙirƙiro. To shine muka ce to lalle ya kamata mu sanar da mutane akwai dama na samun arziki da noman wannan biranan.
Da yake ƙarin haske akan yadda aka gabatar da makalar, shugaban taron kuma shugaban hukumar bunƙasa noma da raya karkara ta jihar Kano NADA, Dr. Faruk Kurawa, ya bayyana farin cikinsa bisa yadda aka bincike akan noman na bi rana kuma aka gabatar da shi a taron, da ya ce hakan zai taimaka wa mahalarta taron wajen sanin mahimmancinta da kuma yadda za a bunƙasa nomanta a faɗin tarayyar Najeriya, inda kuma ya ƙara da cewar.
Mun gode wa Allah ganin yadda aka gabatar da kasida ta farko akan wato noman sunflower da ake magana wannan, wanda shi ana cire mai ne daga jiki, kuma mansa da ake cirewa ya kasance cewa yana ɗaya daga cikin mai wanda za ka yi girki da shi, wanda zai ƙara lafiya da shauransu. To amma sai dai ba kowa ne ya san da haka ba. So wannan kasida da aka gabatar za ta wayar da kan jama'a domin su san amfaninsa kuma su yi aiki da shi.
Abubakar Sa'idu ɗan Sadau, memba a ƙungiyar masu noman bi rana a faɗin tarayyar Najeriya, shine wanda ya gabatar da makalar, inda kuma ya bayyana wasu daga cikin abubuwan da ke kunshe cikin makalar da ya gabatar.
A taƙaice, abin da na gabatar, na ba da ɗan takaitaccen bayani ne akan shi wannan wani abu na abinci da ake yi wanda a nan Najeriya ba a san shi ba. So sai na ba da tarihin ga yadda aka fara shi, ga kuma yanzu yadda ake yin shi, kuma ga matsaloli da ake fuskanta. Wannan a taƙaice ba wani abu ba ne, sunflower ne da ake kira da Hausa bi rana. A wani kamar abu ne da yake yi kamar irin su ɓangaren abubuwa irin su gyaɗa, irin su waken suya da sauransu. So su abubuwa ne wanda ake cire mai a cikinsu, wanda ake iya yi a amfani da shi don cin abinci. To a nan ɓangaren ƙasar ba mu san shi ba, sai irin manya-manyan ƙasashe irin su Rasha, su Ukraine, su India, su America, duka duk ƙasashen duniya da aka ci gaba an san da cewa man shi yana da matuƙar muhimmanci a jikin mutane. To shine mu wannan ƙungiya muke ƙoƙarin yaɗawa don mutane su sani kuma su fara noman shi a Najeriya.
Abubakar Sa'idu Ɗan Sadau ya ce yana fatan noman bi rana ya kasance abin alfahari ga manoman Najeriya, domin hakan zai taimaka wajen samar da ƙarin tsirran da za a ci gaba da nomawa a Najeriya. A nasa jawabin, Dr. Muhammad Aminu Yahaya, da kuma ke ɗaya daga cikin masu bincike a kan samar da irin na bi rana a cibiyar ta binciken harkokin noma da ke jami'ar, ya ce a yanzu haka ana samun ci gaba wajen noman na bi rana a Najeriya, da kuma yake da fatan nan ba da daɗewa ba manoma za su karɓi noman hannu biyu, domin hakan zai taimaka wajen samar da ci gaban harkokin noma a Najeriya.
Wato lokacin da muka zo a farko, manoma ba su da yawa, don babban matsalar su shine in suka noma shi wannan biranen, yaya za su sarrafa shi, sannan kuma ina za su samu kasuwarta? Yanzu maganar da nake maka, muna da kamfanuka maka-maka da ke Plateau State da kuma wanda ke Ibadan. Kuma kaga Ibadan can kudancin Najeriya kenan, wanda yanzu haka in akwai manomin da ya noma wannan biranen, suna nan suna nema. So yanzu kasuwar ta samu, sannan kuma yadda ake sarrafa ta ma ya samu, tunda za ga a gida a nan karkara da kuma birane za ka ga mutane sukan siya su soya ana ci kamar yadda ka san yadda ake cin gyaɗa. Sannan ana sarrafa shi wurin yin mai, mai mai inganci ma kuwa, wanda yake da lafiya wurin kula da zuciya da kuma kula da lafiya.
Wasu daga cikin mahalarta taron sun tofa albarkacin bakinsu kamar haka.
So wonderful. One of the important things I have learned today is about sunflower. Initially, I saw sunflower as a wild crop grown. I never knew it can be domesticated and grown. So this is my first time of having a knowledge about sunflowers. And I have developed so much interest in trying to see if I can practice the farming of sunflowers. In fact, I have gained a lot.
Gaskiya taron gan da aka yi is very, ya yi min farin ciki, kuma na ji daɗin shi, kuma saboda abin da aka yi mana, aka koya mana, shi ya kawo muka biyo saboda mu ƙara jin bayani a kan shi. Insha Allahu, yadda aka yi bayani mun ji daɗin shi, kuma muna fatan za mu je mu koye shi ko da da kuɗi kaɗan ne. Ina kiran gwamnati su taimake mu, su taimake mu wanda ba mu da hannu mai ƙarfi, a sa muna hannu saboda mu ma mu samu mu tashi, domin noma ɗin ga ba na namiji ne kaɗai ba, har da mu mata mun fito, muna so mu yi fito na fito da mazajen. Saboda haka to sako na gare su shine abin da mutane da suka turo mana, suka zo suka koya mana sabon noma ɗin nan, muna neman alfarmansu don Allah su sake taimake mu. Sannan mu muna son iri, irin da suke amfani da shi, mu ma mu fara amfani da shi saboda mu amfana.
Da fatan manoma za su rungumi noman bi rana duba da alfanun da ke tattare da shi. Ismail Yusuf Makwarari ɗauke da rahoton.